Yadda aka yi gwajin dashen na'urar kokiliya da ke taimakawa wajen tallafin jin kunne ga wata yarinya mai suna Nadiya, wanda gidauniyar jin kai ta Sarki Salman na ƙasar Saudiya ta kaddamar ga yara 'yan Najeriya masu matsanancin lalurar rashin ji. Wannan shirin dai, wanda Sarki Salman na ƙasar Saudiya ya asasa, na nufin baiwa yara da suka daɗe suna fama ko aka haifo da rashin jin sauti damar ji a karo na farko a rayuwarsu. Aikin jin kan wanda ya gudana a asibitin ƙasa da ke Abuja, inda yawancin waɗanda za su amfana da agajin suka kasance yara masu ƙasa ko sama da shekaru 4. Mr. Onakayo Ismail mahaifi ne ga Nadia mai kimanin shekaru 4, ya bayyana cewa wannan shiri babban ci gaba ne da zai ba wa ɗiyarsu damar jin sauti.
It's very nice. It's a nice development to the country that to relieve the people from the deafness to healthy living. The Saudi Arabia, we give thanks to them.
Shirin na samar da tallafin dasa na'urar kokiliya kyauta ne ga yara kimanin 30 na ƙarƙashin kulawar ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Ita ma Barista Olochi Olenipekun, mahaifiyar Feyikunmi, ta gode wa gidauniyar bada agajin ta Sarki Salman saboda cika mata burinta na ganin 'yarta tana jin sauti.
It's a dream come true to start with, because she had not heard since she was a child, and it's been a back and front, back and front. God bless them. Stop, I don't know what to say. God bless, because they have brought laughter, relief, and the emotional torture that comes with having a child that can't hear, and then having a solution to it. They have brought relief, comfort, and succor to so many families.
Ga iyalai da dama dai wannan aikin jin ƙai mataki ne na sabon rayuwa, inda ake ci gaba da horas da yara kan gane sauti, koyon magana, ana kuma sa ran ɗaruruwan yare ne za su amfana kafin kammala wannan aikin. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida.